Littafin Jeji Girl, yarinyar jeji kenan, kashi na 14. Cikin sauri ya dawo bayan kamun ya ƙaraso kawai ta yi baya cikin zafin nama ya taro ta ta dawo jikin shi. A galabaice idonta na lumshewa su dukansu suka juyo suka yi suna ganinta yadda Irfan ya yi sufa ta bayansu ya taro ta. A hankali ya ce suka haɗa baki wurin faɗar, "Lafiya kuwa bro, me ya same ta?" Allah sarki wanda ya gabata ana muka dakata, na gode. "I don't know, but maybe malaria ne." "Inna lillahi," suka faɗa lokacin da suka ga yadda take rawar ɗari. Gashi suna son ƙarasawa gare su, suna jin tsoro domin duk idon wayannan askarawan ya dawo kan Irfan da mai ɗauke da ita, amma dai ba su yi komai ba. A haka suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa wurin su Irfan wanda yake ɗauke da ita. A kwance duk suka samu su ya Mahmud sun yi bacci. Ai hakan ita ko gwaggon birin na nan tana ganin su ɗauke da ita ta ƙaraso tana taɓa ta, ganin yadda take kamar ba ta motsi. Shi ko Irfan ajiye ta yayi, kana ya ƙarasa cikin kogon da ke ƙasan bishiyar ya kwantar da ita bayan ya shimfiɗa rigar Fadil a ƙasa. Jakar kayansu ya Mahmud ya ɗauko ya buɗe yana neman maganin zazzaɓi ko injection ya yi mata, amma duk da ba su samu ba sai na kashe zogi kawai ya yi mata amfani da shi. Dafe kanshi ya yi tare da ɗan ciza lips ɗin shi yana tunanin ta yaya ne za su taimaka mata, ganin baya da abun da zai iya tunda ba aikin shi ba ne, ya sa ya miƙe tare da nufar inda su ya Mahmud ke kwance ya tada shi da ƙyar. Bayan ya tashi bai ce mishi komai ba, hannun shi kawai ya riƙo suka zo wurinta ya nuna mishi ita. Shi ma bai damu da rashin maganar shi ba domin inda sabo ya saba. "Ba komai ya Irfan." Ya Irfan ke buɗe baki ya yi maganan sai dai idan ta ɓaci. Duƙawa ya yi ya taɓa jikinta kana ya duba ta kanshi ya girgiza kamin ya ce, "Wallahi zazzaɓi ne ke damunta, kuma wallahi bayan wannan ciwon na jikinta har da sanyin wurin nan shine ya haddasa mata wannan zazzaɓin nata." "Oh my God," Irfan ya faɗa kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "To yanzu a bata magani mana." "Wani magani kuma Irfan? Ai babu maganin da zai sauƙar da wannan zazzaɓin. Sanyin wallahi sai ɗumin jikin mutum kawai. Iya ɗumin jikin mutum ne kawai zai amfani a nan. Abun da ya fi muyi gaggawar barin jejin nan domin a samu a bata lafiya." Shiru Irfan ya yi yana yi wa ya Mahmud kallon baka da hankali. Ta yaya za mu bar jejin nan da ita a haka? Mu ma fita ta ya za a yi mu fita a nan mu kaɗai ma, bare kuma da ita? Amma bai ce mishi komai ba. Shiga kogon ya yi, Mahmud ya ga ya yi, kana ya cire rigar jikin shi wanda ta rage, kana ya ɗaga ya cire tata, amma sai da ya kare ta yadda su ya Mahmud ba za su ga jikinta ba. Shi ma kanshi bai kalle ta ba, kawai ya yi saurin haɗe fatar su wuri ɗaya. Aiko sai da ya zabura tare da fisgo numfashi da ƙyar jin yana barazanar ɗaukewa. Ya ɗauki kusan minti 5 kamun ya samu ya daidaita nutsuwarsa, kana ya ƙara saka ta a jikin shi ya rungume ta sosai tare da ɗaukar rigunan shi duka ya yafe su a jiki. Ido ya Mahmud ya zaro cikin mugun mamaki ya ce, "Irfan, kana da hankali kuwa? Ta yaya za ka yi wa 'yar mutane haka? Shi kansa abun da ya aikata kuwa, ko me kake nufi da hakan? Kana da hankali kuwa? Za ka haɗa jiki da yarinya budurwa kuma dukanku babu kaya a jikinku? Yaushe ka koma haka Irfan?" "Please ya Mahmud, don Allah ka daina wannan zancen. Ba fa komai zan yi mata ba, kawai taimakonta zan yi. Ka san cewa ba za mu iya fita da ita daga cikin jejin nan ba muddin tana hakan, domin wallahi waɗannan dabbobin ba za su bar mu ba ko ta yaya ne, wallahi sai sun halaka mu. Mu koma masu Abba kenan kake so ba tare da ita ba, ko ya kake so?"
Hafiz ya faɗa yana son fahimtar da Ya Mahmud ɗin abun da ya sa Irfan ɗin ya yi hakan. Nisawa ya yi yana kallon su na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Wannan kuma haka ne, to amma ai ba muharramarsa ba ce, ba kuma matarsa ba ce. Yanayin yadda suka haɗa jiki, ta yaya za a samu maslaha tunda kowannensu akwai jini a jikin shi, kuma fa haramun ne." Ɗan murmushi Fadil ya yi yana riƙo hannun Ya Mahmud ya ce, "Wallahi ka bani dariya Ya Mahmud, kar ka damu, in dai Irfan ne babu abin da zai faru, domin manyan babies ma suna kawo kansu wallahi, amma ko kallon su baya yi, sabida hakan idan Irfan ne babu wata matsalar, shi kansa inda yana son akwai matsala da ba zai fara yin hakan ba. Don Allah mu bar su zuwa anjima, maybe shi ma ya ɗan samu bacci." "To shikenan, ba damuwa," ya faɗa tare da juyawa ya bi bayansu.
Wannan kenan. Adamawa State, wata dattijuwa ce wadda ba za ta wuce shekara 42 ba a duniya kwance a kan makeken gadonta tana bacci. Da mugun gudu wata 'yar budurwa ta shigo ɗakin wadda ba za ta wuce shekara 9 ba a duniya, ta faɗa kan bed ɗin tana faɗar, "Anty Maryam, anty, ga Anty Marwa ta kira." Cikin mayen bacci Anty Marwa ta karɓi wayar tana faɗar, "Wallahi kin cika rigima Tima, wannan tashin hankali haka?" Ta faɗa tana kara wayar a kunnenta. Daga ɓangaren Marwa kuwa, tana jin Anty Marwa a kan layin ta ce, "Anty, wannan wani irin abu ne? Tun ɗazun nake kiran wayarki sai wannan 'yar tsanarki ne ta ɗauka." "I'm sorry my daughter, bacci ya ɗauke ni wallahi. Ya kuke? Ya su Maman Twins?" "Suna lafiya ƙalau. Dama ya zan gaya miki ne, zan zo jibi idan su Ya Mahmud sun dawo." "Ok, to shikenan, Allah ya kawo ki lafiya. Ki gaida su anty, insha Allah za su ji." Ta faɗa tana yanke wayar tare da kallon Zulha da ke faɗar, "Ayya Anty Marwa, ni ma zan je Yola please." "Yola? Rufa min asiri, idan kina son zuwa to sai ki gaya wa Ya Hafiz ya kai ki, ba zan iya kayan masifar shi ba." Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta shige kicin. Ita ko Zulha ta ce, "Allah sai na bi ki, wani Ya Hafiz ɗin da zan gaya ma, wallahi ba zan gaya masa ba, sai na bi ki." Wannan kenan. Shi ko Irfan tun da ya ji saukar albarkatun ƙirjinta a jikin shi, gabaki ɗaya ya rasa nutsuwarsa, wani abu yake ji a cikin jikin shi tana tsikararsa ta ko'ina tun daga yatsar shi har cikin kanshi. Ita ko jinta a inda bata taɓa jin kasancewar shi ba sai a mafarkinta. Wata sabuwar kasala ta daban wani take ji a jikinta inda kwantacciyar sumar ƙirjin shi ke gogar nonuwanta, hakan ke sa tsikar jikinta na tashi, tana jin wani baƙon yanayi wanda a mafarki kawai take jin shi. Domin ita wannan budurwar ta kasance irin matan nan ne masu ƙarfin sha'awa sosai, shi yasa kullum take a takure. Ita dai ba farauta take ba ko tana wasa da abokanta, duk da tana jin fitinanniyar sha'awa a lokuta mabambanta duk da ƙananun shekarunta, amma sam ita bata san ko meye ba, sai dai ta yi ta kukanta ta gaji ta bari. Wani lokacin idan Allah ya kawo mata waraka a mafarki shikenan ta tashi ta ganta a duk wani iri, sai dai ta yi wanka kawai ta wanke jikinta. To shikenan Irfan. To shi ma dai Irfan duk da zaman shi miskili, amma sha'awa na masifar addabar shi, sai dai duk da hakan mata ba sa gaban shi, shi yasa har ila yau bai taɓa sanin mace ba, kuma Hafiz ne kawai ya san da wannan matsalar shi da suke kwana ɗaki ɗaya. Wani lokacin har tsokanar shi yake yi, to fa yau ga mace a jikin shi kuma nonuwanta na gogar ƙirjinsa, ita ma jinta a jikin shi Ita ma jinta a jikin mutum ya sa sai ƙara shige masa take yi tana mutsu-mutsu, wanda garin mutsu-mutsun ne ya sa ta haɗa lips ɗinsu wuri ɗaya, inda nata suka ƙara gogar na Irfan. Wayyo! Wani irin mugun daɗi ne ya ziyarce su dukansu wanda ba su san daga ina ya zo ba. Cikin mugun sauri Irfan ya ƙara saka ta a jikin shi tare da faɗar, "Oh my God!" yana matsar ƙafafuwansa domin wata muguwar sha'awarsa ce ta zo mishi lokaci ɗaya. Gabaki ɗaya jikin shi ya ɗauki rawa kamar shi ke da ciwon ba ita ba. Sai ƙara matse junansu suke yi domin kuwa Irfan ya fara sakin hanya, sai miƙa yake yana matse ta sosai a jikin shi, yana matsa tudun manyan ɗuwaiwayenta da yake gani kamar ba su ba ne, amma yau ya shaida ɗuwaiwayenta na gaske ne. Aiko hannun shi yake yana matse su a cikin ɗuwaiwayenta sabida laushinsu. Ita ma hakan da ya kai mata ba ƙaramin daɗi ta ji ba, shi ya sa duk ta ƙanƙame sa tana sauke numfashi daki-daki. Duk wannan abun da ke faruwa a idon wannan gwaggon birin tana kallon su, sun jima suna abu ɗaya, su ba su yi bacci ba kuma ba su fasa murza junansu ba, duk da ba wani dogon taɓe-taɓe suke yi ba. Ita ma bakinta shafa sumar ƙirjin shi da ta fuskar shi take yi, shi yana matsar ɗuwaiwayenta su ma suna matse junansu, jikinsu a manne, suna jin sun kusan ɗaukan awa 1.5 zuwa awa 2 suna abu ɗaya. Tuni zazzaɓin ya sauka, sai dai hannunta kawai da yake mata ciwo kaɗan-kaɗan. Ganin abun nasu ba na ƙare ba ne ya sa gwaggon birin nan taɓa su, aiko su suka miƙe a zabure kowannensu na kallon ɗan uwan shi. Shi dai Irfan cikin jin kunya ya miƙe ya bar wurin, ita ko da kallo ta bisa sai da ya ɓacewa ganinta. Aiko kamar jira suke yi Irfan ya ɗaga daga wajen, aiko yana ɓacewa suka mama kogon ƙawanya suka rufe wajen kirif. Babu wanda yake ganin ko da cikin kogon saboda sun riga sun rufe gaba ɗaya, sai dai kawai fatan Allah ya ba ta lafiya saboda sun ji ba ta da lafiya ne, shi yasa kowa ya zo ya kewaye ƙofar kogon ɗin. Su ko su ya Mahmud sallan azahar suka yi, bayan sun idar suna zaune suna lazimi. Ya Mahmud ya kalli Fadil ya ce, "Ya dace mu ɗauke ta mu bar jejin nan tun dare bai ƙara yi mana ba." "Gaskiya kan," cewar Munir. Ɗagowa suka yi dukkansu suna kallon inda suka ga Hafiz na nuna musu yadda suka yi wa kogon ƙawanya. Cikin tashin hankali Dr. Nasir ya ce, "Wallahi Allah ina ga wannan yarinyan ba za ta ɗauku ba, domin wallahi wayannan dabbobin ba za su bari a tada ta ba." Nisawa Fadil ya yi, wallahi kuwa yana da wahalar gaske. Tabɗijan, aiki sabo, dukansu kallon yadda dabbobin ke lelen mutum suke yi, kowannensu ji yake kamar ya maida ta ciki don so, lelenta kawai suke yi kamar wasu mutane. Shi ma Irfan yana gefe yana jinyar kansa, amma duk abin da ke faruwa yana gani. Tashi suka yi zuwa shirya kayansu domin su bar jejin kawai. Suna shirya kayansu ne kawai su sace ta. Kun manta ne akwai wasu tashin hankalin ɗin, saboda ruwan da za mu hau ma akwai namun dawan a ciki kuma duka nata ne. Misalin ƙarfe 3 PM suka gama shirin su tsaf, kowa ya shirya barin jejin, kana suka nufi ƙofar kogon domin sun ga yanzu ba kowa a wurin. Duk sun watse, ko da suka zo domin su gaya mata za su tafi, sai kawai suka ga wayan ba ta nan kuma babu dalilinta. Miƙewa Hafiz ya yi a ɗan ruɗe ya ce, "To ina kuma ta yi? Ba ta wurin fa." "What?" Irfan ya faɗa a ruɗe yana nufo wurin cikin sauri. Ya shiga dubawa, aiko dai ba ta nan, ba inda ba su duba ba a wurin amma ba ta nan. Cikin matsanancin mamaki yake faɗar, "To ina ta je wanda ko lafiya ba ta da shi?"
Dafa shi Hafiz ya ce, "Bro, ko dai ta je farauta ne kamar yadda ta saba zuwa? Kamar gida take fa a nan saboda ita farauta baya bata wahala." Kamin Irfan ya yi, wani daga cikin sojojin ya ce, "Sir, ina ga fa yarinyar nan ɓuya ne ta yi, domin wannan gwaggon birin ne ya ɗauke ta tun ɗazun tun da wasu birrai suka zo." Ido Irfan ya zaro ya ce, "Yaushe ya ɗauke ta?" "Tun ɗazun, ina daga cikin kogo na hango lokacin da ya fito da ita suka bi ta hanyar can." Yana nuna masa inda suka bi. Wata muguwar shaƙa Irfan ya yi masa, cikin hasale ya ce yake faɗar, "Me yasa baka gaya min ba tun lokacin da ka kalla sun ɗauke ta? Yanzu menene faɗar hakan ɗin na cewa wai na yi haƙuri? Sorry bro, sorry bro, sake shi please. Yanzu neman mafita za mu yi," cewar Fadil. Ya Mahmud ne ya faɗa. Ya Mahmud ne ya dafa Irfan ɗin ya ce, "Menene amfanin wannan fishin, Irfan? Ai kawai mafita za a nema." Shiru ya yi duk yana sauraron su ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗauki kayan shi tare da kama hanyar barin wurin, ya nufi inda wannan sojan ya ce sun bi. Cikin sauri duk suka ɗauki kayansu suka mara mishi baya. Tafiya suka yi sosai suna wuce tsaunuka da sansanin dabbobi, amma abin mamaki ba abin da suka yi yunƙurin tare su ko cutar da su. Sun yi tafiya mai nisan gaske ba su ga birran ba, kuma ba su ga dalilinsu ba, kuma duk wata babbar dabba da ke jejin babu ita a fili, duk sun ɓuya. Wannan al'amarin ba ƙaramin mamaki ya ba wa su Hafiz ba, amma ba wanda ya ce komai. Suna cikin tafiya sai ga wannan ɗan ƙaramin birin ya zo ta gabansu a guje zai wuce, riƙe da kwari da bakar wannan budurwan. Cikin sauri Hafiz ya ce, "To wannan birin da kullum za ka gansu tare, kuma wannan abun nata ne a hannun shi fa." Cikin sauri Irfan da duka sauran matafiyan suka biyo suna kallon yadda birin ke ta famar sauri. "We follow him," ya faɗa da sauri yana dafa ma birin. Tafiya suke yi sosai kana suka ga ya shiga wani ƙaton kogon dutse, su ma suka kutsa kai suka bi ta ciki, amma kamin su ƙarasa kowannensu cikin shi ya ɗori ruwa ganin wannan ƙaton kogon kamar gidan ƙasa, ga kuma birrai babu adadi sun fi 1000, ita ko tana kwance kusan wasu jigajigan gwaggon kawai sai famar kewaye ta suke yi. "Mun shiga uku," cewar Dr. Nasir, kamun Ya Mahmud ya ce, "Wannan ai ya fi uku Doctor, sai dai kawai mun ce mun shiga tara." Wallahi ba tara ba Ya Mahmud, sai dai kawai Allah ya ji ƙanmu, amma wannan gidan mutuwanmu ne muka kawo kanmu," Munir ya faɗa a gigice. Nisawa Fadil ya yi kana ya ce, "Don Allah ku daina mana wannan shirmen, yanzu duk ba wannan ba, mu san yadda za ta fito daga wannan wurin shine kawai magana, amma duk wannan ai ba abun da zai kawo mu ba ne, sannan kuma ba maganan sarewa a game da buƙatar mu." "Wannan gaskiya ne, yanzu menene mafita?" Hafiz ya tambaya. Shiru duk suka yi a ransu, ba wanda ya ce komai. Wani abun gabaki ɗaya sun yi sululu sun faɗa duniyar tunani yadda za su bar wannan jejin da ita ba tare da wata matsalar ta auku ba. Bro, kun san me yanzu ya dace mu yi? Yanzu ya dace kowa ya saka jarumta a cikin zuciyar shi. Dole ne ku fidda tsoro gudun kar asirinmu ya tonu. Ya zama wajibi mu koma 'yan wasan kwaikwayo domin mu samu abin da muke nema. In ba haka ba kuwa wallahi suka gane manufarmu a kanta, to dukkanmu sunanmu gawa, cewar Irfan yana kallonsu cikin gaskata abin da yake faɗa musu. Dukkansu Girgiza kansu suka yi alamar sun fahimta, kana ya cigaba da faɗar, "Yanzu za mu ratsa yadda za mu bi da su tunda sun nuna suna zarginmu a matsayinmu na dabbobi, to muma dole mu nuna musu mu ɗin mutane ne ba dabbobi ba, mun fi su wayo da dabara, kun fahimta?" "Insha Allah," suka faɗa a tare. "Yauwa, to ku zo ku ji," ya faɗa musu ƙasa-ƙasa yake da murya, suka ce sun fahimta. Ni dai na so a ce na jiyo muku abin da suke faɗa, amma.